Muna kira ga Ɗan Bello da kuma mahukuntan da suke za su iya magana akan Ɗan Bello, su dubi Allah da annabinsa, su taka wa Ɗan Bello birki, saboda ya zo gurin da ya kamata a taka mu birki. Kan Najeriya ko kuma nan arewacin Najeriya, babu gwamna guda ɗaya da yake taimako, yake tallafi, yake raya, kullum yake ƙoƙarin raya al'ummar jiharsa da ya kai Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Gaskiya mu mun ji mun gani, ya ci mutuncin gwamnatin jihar Kano, ya ci mutuncin gwamnatin Kaduna, ya ci mutuncin gwamnatin Zamfara, ya ci mutuncin gwamnatin Sokoto, ya ci mutuncin gwamnatin Katsina, Jigawa, Gombe, whole North West ɗin nan babu state guda da Ɗan Bello bai ci zarafinsu ba ko ya ci mutuncinsu. Mu gaskiya ba za mu ɗauki cin zarafi ko kuma ƙaƙe ko sharri ga shugabanninmu ba, jagororinmu wanda muke kallo a matsayin iyayen ƙasanmu, jagororinmu wanda su ne komai na al'ummarmu. Ba za mu ɗauki wannan ba. Muna wa Ɗan Bello jan hankali da jan kunne na ƙarshe a kansa, ya dubi Allah da Annabi, ya fita harkar mai girma gwamna, ya ƙyale mana gwamnan mu, ya raya mana jihar mu, ya raya mana ƙasar mu ta jihar Kebbi. Muna ƙara bawa mai girma gwamna haƙuri da makarabban gwamnati cewa da Allah kar wanda ya tanka wannan yaron. Suna kallo gwamnatocin jihohi da yawa ya yi musu abin da ya fi wannan ƙazanta, ba su tanka shi ba. Don haka mu ma ba tanka shi muka yi ba, muna yi mai wani kuma muna mai tuni da ya tuna Allah, ya tuna akwai gobe ranar alkiyama, zai tashi zai maimaita dukkanin wayannan kalaman da yake faɗa da bakinsa, da mu ma kanmu duka za mu maimaita. Sannan Ɗan Bello ba mutum ne wanda za a saurara ba. Na farko, Ɗan Bello bai ban malaman addini ba, bai bar ɗaliban addini ba, bai bar Kiristoci ba, bai bar Musulmai ba, bai bar 'yan siyasa, bai bar shugabannin ƙasa ba, kai har matan shugabanni da matan jagororin ƙasan nan Ɗan Bello bai ƙyale ba. To kaga mutumin da ya tsallaka har ya shiga malamai, ya shiga ta ko ina ma ba wanda bai ci mutuncinsa ba, ba mutum ne wanda ya kamata a dakata tashi ba, kawai a ƙyale shi, a bar shi da Allah. Mu muna roƙon Allah, idan Ɗan Bello mai ganewa ne, Allah ya ganar da shi, idan kuma ba zai gane ba, Allah shi ya san yadda zai da kayansa. Sunana Alhaji Ahmad Tijjani Musa Jega, shugaban kamfanin ATM Jega Nigeria Limited da ke nan jihar Kano. Assalamu alaikum warahmatullah.